Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya hukumar kwastam ta kama fatin jaki, man fetur da sauran kayayyakin da aka yi fasakorinsu na kimanin miliyan 19 a jihar Adamawa. Mai martaba Sarkin Zazzau ya buƙaci lauyoyi su sanya kishin ƙasa domin ciyar da Najeriya gaba.
Kuma understanding nature na aikin ku as lawyers da understanding nature na aikin mu as traditional institution is very important.
A jamhuriyar Nijar kuwa hukumomi ne suka ce ambaliyar ruwa ta kashe mutum 41 a ƙasar. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su, wanda ni Suleiman Ibrahim Modibbo zan gabatar. Hukumar hana fasaƙauri ta Najeriya Kwastam mai kula da yankin Adamawa da Taraba ta kama fatin jaki, man fetur da sauran kayayyakin da aka yi fasaƙaurinsu na kimanin naira miliyan 19,400,000 a watan Agusta. Kwantarolan hukumar Salisu Kazaure ne ya sanar da hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a birnin Yolan jihar Adamawa ranar Alhamis. Ya ce kayayyakin da aka kama sun haɗa da ɗanyen fatar jaki guda 200 da kuma motar da ake safarar su ta barauniyar hanya da kuma buhu 127 na shinkafar ƙasar waje mai nauyin kilogiram 50. A cewar sa, sauran kayan da aka kama sun haɗa da lita 12,355 na man fetur a cikin jarkoki. Ya kuma ce hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da fasaƙaurin da ake tafkawa a hanyoyin ruwa da kuma ƙasa. Ya yabawa hedikwatar hukumar ta kwastam bisa gagarumin tallafin kayan aiki, wanda a cewarsa hakan ya baiwa jami'an hukumar damar gudanar da aikin yadda ya kamata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro sabuwar hukumar taimakon al'umma mai suna National Social Investment Programs Agency, inda kuma ya amince da naɗin Delu Yakubu a matsayin shugabar hukumar ta farko. Mataimaki na musamman ga shugaba Tinubu kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale shi ne ya sanar da haka a ranar Alhamis ɗin nan a Abuja. Ajuri ya ce naɗin na Delu Yakubu na zuwa ne bayan amincewar Majalisar Dattawan Najeriya da ta yi. Delu Yakubu ta samu digirin digirgir a fannin aikin noma daga Jami'ar Jiha ta Fasahar Biotechnology da ke Kharkiv a ƙasar Ukraine, tare da gogewar sama da shekaru 15 a fannin gudanar da shirye-shiryen taimakon al'umma. Shugaban ya umarci sabuwar shugabar da ta kasance jajirtacciya mai nuna gaskiya da samar da ayyuka masu inganci a hukumar, bisa ƙudurinsa na aiwatar da ajandar sabuwar rayuwa ga 'yan Najeriya. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Gaba za mu koma Najeriya a jihar Kaduna, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Hukumomi a jamhuriyar Nijar ɗin sun ce ambaliyar ruwa ta halaka mutane 41 a damunar bana. Ambaliyar na faruwa ne sanadiyar ruwan sama mai ƙarfi da ake samu a wasu sassan ƙasar. BBC ta rawaito cewa rahoton da ofishin kare haƙƙin jama'a da ƙasar ya fitar ya nuna cewa wasu daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu sun nutse ne a kogi ko kuma rafuka, yayin da wasu kuma gine-gine suka danne su. Rahoton ya kuma ƙara da cewa yankin Tawa ne ya fi fama da matsalar, inda mutum 15 suka rasa rayukansu, sai Maraɗi inda mutum 11 suka mutu, yayin da mutum shida suka rasa rayukansu a yankin Zindar. Daidai hukumomi a ƙasar suka ɗauki matakai na taimakawa waɗanda suka shiga mummunan hali sanadiyar ambaliyar ruwan. Idan muka koma Najeriya, mai martaba Sarkin Zazzau da ke Zaria a jihar Kaduna, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, ya buƙaci lauyoyi su ci gaba da sanya kishin ƙasa da ƙwarewa a ayyukansu don samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya. Kan wannan daga jihar Kaduna, Ga rahoton da wakilinmu Mu'az Abubakar Albarkawa ya aiko mana.
Mai martaba Sarkin Zazzau kuma shugaban majalisar sarakunan jihar Kaduna, Dr. Ahmad Nuhu Bamalli, shine ya kiran sa'ilin da ya karɓi bakuncin shugabanni da ma membobi na ƙungiyar lauyoyi na shiyar Zaria a wani ziyarar ban girma gami da ta'aziyya da suka kai wa mai martaba Sarkin Zazzau a fadarsa. Sarkin ya ce lauyoyi na taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban demokuraɗiyya da kuma samun daidaito a lokuta daban-daban, amma duk da haka akwai matsaloli da ake samu na wasu daga cikin wadda suke sauka daga tsarin aiki, wadda ya ce ba tsari ba ne da aka san aikin lauya da shi. Ya kuma hori shugabannin su ci gaba da sanya ido da kuma samar da kwarewa ga membobinsu waɗanda suke gudanar da aikace-aikacen su na yau da kullum a kotuna da nufin samar da daidaito a tsakanin al'umma.
Zan ɗauki wannan dama mu yi godiya gare ku saboda maximum support da muke samu da cooperation da Nigerian Bar Association, especially ku na Zaria branch, har na Kaduna ma, they were here last week. Muna godiya ƙwarai. Sannan ka yi magana kan wasu very important issues kamar issue na Bar Bench Forum ɗin nan is very very important to us, saboda kwanakin baya mun yi discussing da kai on this matter after the bar dinner da aka yi last year, late last year ne ko, a Kaduna.
Sarkin na Zazzau ya ƙara ba da tabbacin haɗin kan majalisar masarautar Zazzau na samar da wani teburin tattaunawa a lokuta daban-daban domin ƙarawa juna sani da wayar da kan al'umma, musamman sarakuna iyayen ƙasa, akan matsalolin da suke faruwa a harkokin yau da kullum.
Kuma understanding nature na aikin ku as lawyers da understanding nature na aikin mu as traditional institution is very important.
Tun farko da yake nashi jawabin, shugaban ƙungiyar lauyoyi shiyar Zaria, Dr. Hassan Bala, ya ce sun zo fadan na sarkin ne da nufin jajanta masa da kuma godiya na naɗa ɗaya daga cikin membobi kuma iyayen wannan ƙungiya na shiyar Zaria a matsayin babban darakta a kwalejin koyar da harshen Larabci da ilimin addini har ma da shari'a ta Jama'atun Nasril Islam da ke Zaria.
Mun zo mu jajanta, mu yi gaisuwa akan iftila'o'i da suka faru da rashe-rashe da aka yi. Sai abu na uku, mai martaba, akwai wani abu da ya faru wanda muke son za mu yi kamar saƙon godiya. A dunkule za mu dunkula shi. Na farko, karrama baba daga cikin wannan ƙungiya tamu, Baba Musa Aliyu Mai Yasin, da aka ba shi darakta na Jama'atu College of Arabic and Islamic Legal Studies. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja, Allah kuma ya ƙara ma sarki shekaru masu albarka.
Hassan Bala ya yaba wa sarkin saboda daidaito da ake samu a lokuta daban-daban, musamman idan an samu wasu matsaloli da suke faruwa a cikin al'umma.
A cikin wannan gaba shi ma muke son za mu yi mai martaba godiya da abubuwa da suke faruwa akan taimako da ake ma al'ummar wannan lardi na settlement, ma'ana yin sulhu ga al'umma. Muna ta samun labaru daga various stakeholders masu faɗa aji akan abubuwan da suke faruwa. Wani zubin majalisar nan sai ta kai har ƙarfe 6 na yamma ba abin da ake yi sai community service na sulhunta al'umma. Wannan alƙalai da yawa ma sun yaba na cewa an taƙaita musu wata wahala da ake sha ta shari'a, wanda masu shari'an su sha wahala, su kansu alƙalan su sha wahala. Don akwai wata shari'a wadda da ba dan Allah ya sa masarauta ta shiga ciki, mai martaba ya shiga ciki, an samu maslaha ba, to da kusan yaƙi ma za a yi.
Daga fadan mai martaba Sarkin Zazzau da ke cikin birnin Zaria a jihar Kaduna, Mu'azu Abubakar Albarkawa ɗauke da rahoton.
To an gaida Mu'azu. Da haka muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. Za ku iya sauraron labaran kai tsaye a duk sanda kuke so adireshinmu na intanet martabafm.com. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen zuwan shirin, sunana Suleiman Ibrahim Madibo da na shirya na gabatar ke fatan sake kasancewa da ku a wani lokaci.